Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda zaka ainihin cire ma iPhone security, yadda zaka yi unlocking din security na iPhone. Don haka ba tare da bata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muke muku bayani a baya cewa za mu nuna muku yadda za ku ainihin buɗe iPhone ɗin da ta shiga security. Wato wani sabon website ne da aka buɗe wanda suke taimakon mutane ainihin su buɗe iPhone ɗinsu wadda ainihin ta shiga security, ko kuma ka ainihin sa security da kanka ka manta, ko kuma abokinka ya canja maka security, ko kuma dai aka san haka dai, duk dai ma ya aka dai. Wato su wannan wani sabon website ne da aka buɗe wanda za su taimake ka ka ainihin buɗe wannan security ba tare da ka sha wuya ba, kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Wato shi wannan website mai suna Dattafon ya kamata a jinjina ma wanda suka buɗe su, domin suna yin abubuwa da yawa na ban mamaki. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku dai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani a saman screen ɗin nan, remove iPhone lock screen, za su ba ku dama ku ainihin downloading din shi wannan file din gabaki ɗayansa a kwamfutar ku. Kamar yadda kuke gani sun ce available for ainihin window, ga dai shi nan. Za su ba ku dama ne ku ainihin downloading din shi wannan software din a ainihin kwamfuta ɗinku. Bayan kun yi downloading din shi a kwamfuta ɗinku, shine za ku aiki da shi a cikin wayoyinku. Kamar wayar da aka kulle ta da ainihin security mai maɓallai huɗu, ko kuma security mai maɓallai shida, ko kuma mai zanen ɗan yatsa, ko kuma ainihin hoton fuska. Duka dai wani security da ya shafi iPhone ko kuma Apple phone. Kai har da recover, transfer da restore social app. Za mu ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a ainihin description ɗin wannan screen ɗin. Ma'ana za mu ajiye muku adireshin ɗin wannan website ɗin a ainihin description ɗin wannan bidiyon. Masu Android ma ba a basu a baya ba, da masu iOS, da kuma sannan suna ainihin dawo da ainihin Apple ID. Wannan dama ce ga ainihin duk wani mai amfani da ainihin iPhone ko Apple phone da dai sauran wayoyi, duk ma mai amfani da wani babban waya, wannan dama ce a gare shi. Sannan kuma dama ce ga ainihin masu gyaran waya. Masu gyaran waya ma za su fi amfana da wannan ainihin website din, saboda da ka yi downloading din wannan software din, shikenan kawai zaka ci gaba da amfani da shi. Duk yadda za samu matsala, sai dai kawai ka ainihin yi connecting, ka ainihin dora mata file din. Da ka dora mata file din ya gama processing, shikenan ka gama da ita. Sannan za ku ga mun ajiye muku link din wannan ainihin website din, za ku ga mun ajiye muku link din guda uku. To kowanne amfaninsa daban. Don haka sai ka tsaya ka natsa ka duba da kyau don ka gani. Wato za ka duba ka gani, sai ka ga wanne ne ya daidai da buƙatar ka. Duk wanda ya daidai da buƙatar ka, ainihin za ka ainihin je sai ka yi downloading din shi wannan file din a ainihin kwamfutar ka. Da ka yi downloading ɗinsa a kwamfutar ka, kamar yadda muka faɗa muku a baya, shine kawai sai ka zo sai ka ainihin san yadda za ka yi amfani da shi. To duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Dan Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku share ɗin wannan bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwa, fatan alkhairi ga kowa da kowa.